أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi, barkanmu da wannan rana ta yau, 1 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1448. Wato ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Dacewa da yau 1 ga wata, bayan muna yi wa juna murna da wannan sabon shekara ta musulunci ta hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam, yau za mu fara wani sabon karatu wanda za a ga suna a jikin screen, darasi daga tarihin musulunci. A wannan karatu insha Allah, wanda yau ne zama na farko, za mu ɗauko tarihin musulunci daga farko. In na ce tarihin musulunci nan, ba wai ma ina nufin daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba. Za mu dubi tarihi a yadda musulunci ya dubi tarihi, wato tarihi tun daga farko, tun kafin halittar 'yan adam har zuwa lokacin da aka halicci Annabi Adam alaihi salam, har abin da ya faru ya faru a aljanna, har saukowansa duniya, har aka kai lokacin da aka fara turo annabawa manzanni, har yadda al'ummatai, wato wata al'umma bayan wata, a halakar da wata al'ummar saboda bata yi imani da annabinta ba. Allah zai tashi wata al'ummar daga baya, ita ma ya turo mata nata annabin, ita ma in ta maimaita irin wannan bata yi imani da shi ba, Allah ya kauda ta ya kawo wata, har aka iso al'ummatan ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa antum tufuna 70 ummatan min al'umam wa antum akramuha ala Allah. Ku ne cikon al'umma na 70 al'ummatan da Allah ya turo wa annabawa, kuma duk a ciki ku Allah ya fi ganin girma. To wannan akwai darussa da dama da ya kamata mu koya da sunnonin Allah a cikin halitta, da yadda ya saba, yadda yake ga mana kullun sunnatan lahi allati qad khalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. A wani waje yana ƙara da walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wannan fa shine hanyar da Allah ya shimfiɗa yadda yake mu'amala da halittarsa tun farko. Haka wannan hanya ta gabata, yadda Allah ya tsara yake wa bayan sannan haka ya saba. Ba za ka taɓa samun canji daga yadda Allah ya sunanta rayuwa ba. Misali, in ya sunanta uba shi ke haifan ɗa, ba zai taɓa canjawa ɗa ya haifi uba ba. Idan da ya riga ya sunanta bayan rana dare za a yi, ba za a taɓa sai an yi rane ko sannan a yi darare a miƙe ba misali, ko a yi rana har alƙiyama ta tsaya a zuwa, ko a yi dare har alƙiyama ta tsaya, wannan ba zai canza ba. Idan ya saba kullum bayan damina za a yi rani, bayan rani a yi damina, to wannan sunan ba za ta canja ba. Idan ya saba kowace halitta za ta zo duniya tana karama, ta girma ta kai matuƙa a girmanta, sannan ta fara raunana har ta faɗi ta mutu ta zama babu ita kawan ba ita ba, wannan suna ba za ta canza ba. To a cikin wannan darussa Alƙur'ani yana gaya mana cikin suratul Baqara, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqina. Wannan aya ta zo bayan ya faɗi kissoshin waɗansu al'ummatai ne a baya, ga abin da suka yi, ga abin da Allah ya musu. To sai yake cewa abin da muka yi musu nan, wato mun yi shi ne ya zama narko, ya zama azaba ga waɗanda suke gabanin ita al'ummar, da waɗanda suka zo bayanta, da kuma wato waɗanda a gabansu aka yi kenan, ma bai ne ɗaya, wa ma khalfa, da wanda suka zo baya za su karanta a tarihi.
Amma duka ya zama mau'izatan lil muttaqina, ya zama wa'azi ga masu tsoron Allah. To inda karatun tarihi muna karanta shi, muna amfani da shi, muna cire darussa, wallahi ba za mu faɗa ramukan da waɗanda suka gabace mu suka faɗa ba. Ba yadda za a yi wani ya tuntuɓe a daidai kwanan wuri kaza, an ja kunnenka, in ka zo daidai kwanan akwai wani allo, daidai in ka sha kwanan akwai wani rami, mutane da yawa sun burma ramin nan. Da haka in ka zo ka biya hankula, kar ka shiga kwanan nan da ganganci, kar ka shiga da gudu, kar ka shiga baka duba gabanka, ka tsallake a hankali ka wuce. To babu abin da zai sa ka faɗa ramin nan matuƙa an ja kunnen ka kuma kunnen naka ya jawo. To wannan shine amfanin tarihi. Tarihi ba tatsuniya ba ne, ba karatu ne wanda za a riƙa zuba wa jama'a suna jin suna to haka ya faru kaza da kaza, a darussa za su ɗauka. Shi dai Allah da farko ya kasance makaɗaici, ba yi da komi, ba yi da kowa wanda ya halitta a tare da shi. Yana makaɗaicin Ubangiji da sunayensa duka da siffofinsa duka, amma ayyukan sunaye da siffofin ba su fara bayyana ba. Saboda koyaya ka haddace wani sunaye, kana buƙata a kawo ma allo da alƙalami sai ka rubuta sunayen sannan a gansu. Amma in suna haddace a kanka, ko kai ne a matsayinka na ɗan adam, in baka rubuta a allo ba, ko baka wanda aka biya ma'anan sunayen ba, sunayen suna nan amma ba ga tasirinsu ba. Halitta ita ce allo wanda a jiki Allah ke rubuta sunayensa da sifofinsa. Sai dai a ga tasirin sunayen, a ga tasirin sifofin subhanahu wata'ala, zati kuma yana nan yadda yake, ba abin da ya canza. Ba kuma wajen sunayen sababbi ba ne, ba don sifofin Allah sababbi ba ne, dukkan su kadimai ne kamar yadda zatin Ubangiji yake kadimi. Amma inda za a ga tasirin su, wanda ma zai ga tasirin, wanda ma zai fahimci waye Allah, wanda ma zai sani ne ba a halicce shi ba tukunna. Allah na nan shi kaɗansa yana ajiya ɓoyayya, kamar yadda zo cikin hadisi kursi, ko da yake malaman hadisi da sukan sanadin hadisin da mataninsa, amma dai ma'anansa ingantaccen ma'ana ne. Shine kuntu kanzan makfiyan lam u'raf fa ahabbtu an u'rafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilaihim fa bi arafuni. Na kasance wata ajiya ɓoyayya, ba a san ni ba, don ma ba wanda zai sanni. Kan a sanni akwai bukatan akwai wani na tukunna, sannan sai ya sanni. Ba ma wani nawa barantana har ya sanni. Lam uraf fa ahabbtu an urafa, sai na so a sani. To dole wani na ne zai sani, tunda Ubangiji kan ya san kan subhanahu wata'ala. Fa khalaqtu khalqan, sai na halicci halitta. Fa ta'arraftu ilaihim, sai na sanar da halittun, na sanar da su kaina. Fa bi arafuni, da haka da ni aka sani. Har malaman hisabi suna cire haruffan ba a nan da ya da su haɗa, in sun fitar sai ya zama fa bi Muhammadin arafuni, in sun fitar da alƙaluma. To a nan Allah ba a ƙidaya mar lokaci, don shi kansa zamani za a ƙidaya wai shekaru nawa Allah ya kan yi halitta, ba zamani. Shi kansa zamanin muhdasi ne, halitta ce. Lokutan kansu, abubuwan da su ƙidaya lokacin su kansu halitta ne, Allah bai yi su ba. In ka ce da ranaku za a ƙidaya kwanaki, da watanni za a ƙidaya, yadda suratul Yunus ta gaya mana, Allah yake gaya mana huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Limaza? Kama an tambaya limaza ya rab, sai ce li ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq nufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Yace Allah nan shi halicci rana ta zama mai haske, ya halicci wata ta zama mai haske mai sanyi, irin sa hasken ta nan na dare, ba irin hasken rana ba. Hasken wata yana ɗauko haskensa daga rana ne. Wal qamara nuran wa qaddarahu manazila, sannan ya kaddara wato da wata da ranan ne ya kaddara su, ya kaddara wa wata wato masaukai.
Irin buruji inda yake masaukan wata wanda zai riƙa sauka, shi kamar ɗin kenan. Saboda me? Saboda a nan ne zai ba da lissafi na ƙidaya, li ta'lamu adadin sinina wal hisab, don kusan adadin shekaru da adadin wato kusan lissafi. Saboda idan ba haka ba, idan da ranaku na tafiya ba musu sunaye, yau Asabar ko yau Juma'a, gobe Asabar, jibi Lahadi, gata Litinin, citta Talata, a Laraba, sai Alhamis ke biyo bayan Laraba ba, sai Juma'a. To da ba su da ranaku, ba bambancin jiya da yau sai suna. Yau da muke Talata ba ta da bambanci wajen fitowar rana da faduwanta da jiya Litinin. Da ba sunayen, da haka za mu riƙa gararan ba cikin darare da ranaku, ba mu san kwananmu nawa a duniya ba, ba mu san shekarunmu ba, dan ba ma sunan kwanakin. Juma'o'i sai a yi ba iyaka, ban ma san yau Juma'a ba ne, bari mu tashi mu yi sallan Juma'a ko mu yi wani abu. Sai ya zama lokutan ba su da wani tasiri a samuwan mu wajen lissafi. Ganin mu kawai za mu yi muna zaune, dare ya yi, rana ta dawo, dare ya sake karɓa, dan rana ta dawo. Ba ma amfani da hankali wurin lissafi cewa inna fi ikhtilafil laili wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. To da yake wuri ɗaya aka nufa, idan ya halicci rana, ya halicci wata saboda mu lissafa kwanaki da shekaru, kuma ya ce bai halicci wannan ba, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Bai halicci wannan ba sai dan gaskiya. To ba da wasa aka halicce su ba, ba dan wasa aka halicce su ba. Canjin darare da rana, dare da rana, da abin da Allah ya halitta a tsakani ya isa aya ga masu tsoronsa. Sai ya je ga gaya ta ƙarshe, ita ce in an gangara an ƙarshe, wa ilallahi almasir, wurin Allah za kuma sai ce innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya watma'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafiluna ta ulaika ma'ahumun naru bima kanu yaksubun. Waɗanda kwata-kwata ba sa sa rai da wani lada, wani kyakkyawan sakamako, don sun san basi mai kyau ba, suka yadda da rayuwar duniya, suka kuma nitsu da ita. Itminani, yadda wasu ala bi zikrillah tatma'innul qulub, su kuma watma'annu biha ay bid dunya, bil hayatid dunya, suka gafala gabarin ayoyin Allah, to ba su da makoma a lahira sai jahannama, saboda mummunan aikin da suka aikata. So sai ya zama ɗaukan izina da farko tukunna, ba za mu iya ɗaukan izina a kwanakin ba sai muna da lissafin su, sai suna da sunaye. Idan aka ce a kowane sati kwanaki ne ga sunan tun daga Asabar, Ladi har zuwa Juma'a, wani satin haka, to ina bambancin makon jiya da makon yau? Ba fa bambanci fa, sai in lissafi ya kai kwanakin nan sun cika 30, wata ya kewaya wa qaddarahu manazila a cikin kwanakin rana, sannan sai mu ce watan nan yau ya yi kwana 29 ko ya yi wata guda. Sannan mu lissafa ya sunan watan, sunansa Muharram, kamar wannan watan da muke ciki yanzu na 1448 na hijira, ko kuma sunan watan Safar ko Rabiul Awwal har zuwa Zulhijja. To in ki shekara ta kewayo kuma sai mu ce to shekarar ta zama ta kaza. Kamar yadda muka sani, maganan kalanda ta hijira, zamanin Sayyidina Umaru ne aka tabbatar da wannan, cewa tunda Laraba a jahiliya suna yin tarihi da wato alhawadisul kubra, in akwai wata hadisa wacce take tarika ta tarihi sai a ce zamanin yaƙi kaza ko zamanin yunwa kaza, haka suke arraha wato kalandarsu, haka suke ajiye tarihi, zamanin yaƙi kaza. Shi yasa kaji sai a ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarar yaƙin giwaye, saboda ba wani major event da za a yi amfani da shi wajen haddada tarihi. To da zamanin Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu, ana turo wasiƙa ce Sha'ban, a arraha wasiƙan da Sha'ban, sai ce ayu Sha'bin, a cikin Sha'ban din wacce a ciki, ta bara ko ta bana ko ta baɗi. To daga nan aka yi shawara tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman, aka daidaita cewa aji lokacin hijira. Waɗansu da sun ba da shawaran shekaran aihuwa, aka ce to ai lokacin duniya ba ta san irin kyautar ma da Allah ya bata ba, Annabi da ya zo duniya sallallahu alaihi wasallam, ba duk duniya aka san irin wannan baiwa ta kyauta ba, sai lokacin aika, a sa lokacin aika, shekarar aika aka ce to ai wahala aka yi ta sha a Makka har sai da aka yi, aka ce to a sa hijira. Sai hijira ta zama ita ce aka daidaita, aka yi aka ɗebo kwana 72 na farkon shekarar Muharram, Safar, da kwana 12 na Rabiul Awwal, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina ne ran 12 ga watan Rabiul Awwal. Inna za a ɗau hijira sai zama Rabiul Awwal ita ce farkon shekara. Sai aka ce to a ɗebo kwana 72 na ayo da su baya, in ya so alhazai sun dawo daga aikin hajji, mun shiga sabuwar shekarar hijira kenan. Sai aka daidaita kan wannan. To kaga wannan yana nan muhimmancin tarihi. Alqur'ani wajen ajiye mana muhimmancin tarihi ya mai da tarihi wajen raba gardama, cewa tarihi ya ishe ka. Duk wani document a duniya da za a rubuta a kai shi wani waje, in ba a sa date ba, to is as useless as any blank paper. Bai da wani amfani kamar ba rubuta komai a takardar ba. Ba wani institution da za a kawo masa takarda ba rubuta date ba ya saurari wannan takardar a matsayin muhimmiya. Dole farkon date in za a rubuta wani document of any kind whatsoever, date shine farkon da za a rubuta. Tarih shine farkon abin da za a rubuta a kowace takarda, wato in dai wani memo ne ko wani official communication tsakanin wani ma'aikata da wani ma'aikata, ko wata gwamnati da wata gwamnati, ko wani ƙungiya, dole ne date ne farkon abin rubutawa. Kuma idan an yaga takardar, an yage envelope za a karanta, date ake fara karantawa, dan shine a sama, saboda muhimmancin tarihi. Wannan yasa Alkur'ani wajen raba gardama, a lokacin da Yahudawan Madina suka yi da'awan bayan musulunci ya umur, Alkur'ani ya umurci sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam a juya daga kallon Qudus a koma kallon Baitul Haram, tunda da aka koma Madina Qudus ake kallo ake sallah. Wata an yi wata 17 ana kallon Qudus ana sallah. Da Alkur'ani ya sauko ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamu annahu haqqu min rabbihim wa man la yughafil amma ya'malun. Da Qur'ani ya fito ya sauka ya ce mun ga yadda kake jujjuya kai ya Rasulullahi a sama saboda kaunan mu canja ma alƙibla, to daga yau ka kalli masallaci mai alfarma. To da aka kuma kalli masallaci mai alfarma, sai Yahuda suka ce oh, ai kun riga kun bar tagwal din, ai masallacin Qudus ya riga na Ka'aba, shi aka fara ginawa. Ai Annabi Ibrahim da ya baro ƙasar Babila ba Makka ya zo ba kai tsaye, Qudus ya fara zuwa. Da haka masallacin Qudus shi aka fara gina kafin ma a gina na Ka'aba. Da haka yanzu kun bar tsohon masallaci wanda shine na farko, shine na Qudus. Suka tashi hankalin musulmi, tun da su waɗannan suna ganin a littafin su na Taura watakila an faɗi wannan labari, Qur'ani ko bai faɗi har yanzu wanne ne farkon masallaci ba. To da Qur'ani ya zo da bagardama ya aka yi caye inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata, ba ma bi Makkata ba, ba kaman cikin Suratul Fath bi batni Makkata min ba'di an asfarakum alaihim ba, a'a, bi Bakkata da ba. Sai ya kira Makkan da tsohon sunanta, wanda in ba wanda ya san tarihi ba, ba wanda ya san Makka da wannan suna na Bakka. Ba da ana jayayya wai wani masallaci ya riga ba, to bari a kira sunan garin da tsohon sunansa na tarihi, sai wanda ya san tarihi ya san da ana kiran garin da Bakka. Da ganga Allah kyata da Bakka, ba kamar li'anna ta bukkul jabbarin, eh, an fassara da wannan, amma tsohon suna ne ya riga Makka. Ai kaga a cikin suratul Fath da yake ba jayan tarihi ba, sai yake bi batni Makkata min ba'di an asfarakum alayhi, da yake ba jayayya ne kan tarihi ba. Amma nan sai ya ce bi Bakkata mubarakan, wuri mai albarka, hudan lil alamin, shi wanda ya zama shari'a ga talikai, fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Dan ma a nuna maka wurin nan da daddan wuri ne na fi dadewa, akwai ayoyi bayyananu ciki, akwai inda Annabi Ibrahim ya tsaya wanda wurin ya yi shatin kafansa, shine maqamu Ibrahim. Wa man dakala kana amina. To daga nan aka yanke hujja cewa har hadisin Abu Zarrin Al-Ghifari, Allah shi kara masa yarda, ya ce ya Rasulullahi, tsakanin Baitul Maqdis da Ka'aba wanne aka riga ginawa? Yace Ka'aba. Yace shekaru nawa ne tsakanin sai? Yace shekara 40. Cewa sai da Annabi Ibrahim ya zo ya gina Ka'aba da izinin Allah, cewa nan ne alƙiblar musu, ya zo ya jaddada gini, Sannan aka koma aka gina Baitul Maqdis. To Annabi Ibrahim a Kaban ma fa, ko ka kaddara shi ya fara gina ta, a nan ma an samu shekara 40. Barantana ba shi ne na farko ba. A'a, inna awwala baitin wudi'a lin-nas, ɗaki na farko da aka sa bil adama a bayan ƙasa tun ma Adamu bai zo ba, shine lallazi bi Bakkata. Tun lokacin da mala'iku da Allah ya gaya musu inni khaliqun basharan min ɗin, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan halicci ɗan adam daga taɓo kuma zan mai da shi maina a bayan ƙasa. Suka kita a tajalu fiya man yusidu wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Yanzu ya Ubangiji, zaka sanya a bayan ƙasa wanda yake a tajalu fiya man yusidu, wanda zai barna a bayan ƙasa, wa yasfiku dima'a, ya zubda jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu dai ga mu nan ba mu da aiki sai maka tasbihi, sai tsarkake ka. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamuna. Anan malaman tafsiri sun yi ta wasa ƙwaƙwalwa wajen gano meye ma tun farko ya sa mala'iku suka ce Allah dan me zaka tura wanda zai su zub da jini su yi barna. Akwai cewa sun karanci ɗabi'an Annabi Adam tun daga haɗa shi. Yana da ɗabi'u manya guda uku masu ƙarfi: akwai fishi, akwai kwaɗayi, ana ji ko? Akwai fishi, akwai kwaɗayi, akwai hankali. Sai suke ganin kamar cewa a cikin ɗabi'un nan duka guda uku hankalin ne kawai mai amfani, wato shine kawai abin yabo. Fishi da in ya danne hankali ba zubar da jinin da ba za a yi ba. Duk inda ga zubar da jini to fishi ne ya danne hankali, hankali ya kasa controlling fishi, ya zama fishi ke controlling hankali. Sannan kuma idan sha'awa shine kwaɗayin kenan ya danne hankali, shi ma ba ɓarnar da ba za ga. Duk inda ga ɓarna ma to sha'awa ce ta danne hankali. To shi kuma hankali ɗabi'arsa nutsuwa ne da bi a hankali sannu sannu. Shi yasa aka ce bi a hankali, ba za a ce bi da ƙarfi ba, dan hankali a natsa yake so. Shi kuma fishi bai da wannan nutsuwa, da zafi yake tasowa, haka kwaɗayi ko sha'awa. To yaushe za su iya kokuwa da wannan mai nutsatse, su kuma ga su da zafin ɗabi'a, a ce ba su kada shi ba? Wannan kenan. Sannan akwai wajen wasa ƙwaƙwalwar malamai, akwai abin da Alhafiz Ibn Kasir ya kawo a littafinsa Albidaya wa Nihaya cewa Allah ya halicci wasu halittu tun kafin ya Annabi Adam ya kawo su duniya. Akwai sunansu guda biyu, akwai alhinnu, akwai albinnu, kamar yadda akwai al'insu, aljinnu yanzu. To da hinnu da binnu ɗin nan ƙabilu ne guda biyu da Allah ya kawo su bayan ƙasa, ya ba su tamkini a bayan ƙasa, ya ba su dama, sai suka yi taɓarna, suna kashe juna, suna halakar da juna, suna keta alfarman juna. Da suka yi, sai Allah ya turo mala'iku su zo su halaka su. Aka halaka su, aka tsarkake ƙasa. Shi yasa da aka halicci Annabi da za a suka ce to Allah kar a sake kwatawa fa, a ta jalu fiya man yusidu fiya wa yasfiku dima, kar ka sake na daune maimaita abin da alhinnu wal binnu suka yi, mu dai ga matsayin mu. To whatever is the case, a lokacin ne da suka ce, da suka keɓe suna tattaunawa su isu, sai suke cewa lan ya khluqa rabbuna a'lama minna wala afdal. Ubangijinmu tabbas wanda ya riga, mun tabbata wanda ya riga ka tafiya zai riga ka tashi, wanda ya kwana tafiya ya fi wanda yake sammako. Da haka Allah ba zai halicci wanda ya fi mu ilimi ko wanda ya fi mu ɗaukaka, tunda mun riga shi zuwa, ko waye shi. In makaranta ta Allah ce, Allah ke koyarwa, mun riga shi shiga makaranta. To idan kuwa a inda ake ɗalibta a gaban Allah mun riga zuwa, to duk ɗalibin da zai shigo aji to a bayan mu yake, ba zai kai mu karatu ba. A inda ake samun martaba wurin Allah, mu ke tare da Allah tun yanzu, yake mana kirari innal ladzina inda rabbika. To wani ko ba zai zo overtaking din mu a nan inda muke ba, Allah ma ba zai halicce shi ba. Ba wai sun ɗauka Allah bai ji su ba ne, a'a, a matsayin su na halittu dole su sauko ƙasa daga inda kamalar Allah take. Wannan shine ɗabi'a. Ba a halitta sunanta halitta, Allah kuma sunansa Allah. To ko ya halitta ta kai a matsayi na kamala, sai ta fa sauko ƙasa da inda kamalar Allah take.
Kuma za ta nuna gajiyawa ne da gazawa a inda take mu'amala da zatin Allah. Sai ya zama suna halitta halitta, inda aka nuna kamala ta waye Allah waye bawa? Ai ba zai yi ba. Ai kowa da kai ne sai ɗaya fi ɗaya tsawo ko katon kai ko girma ko wani abu ba, ana ji ko ƙarfi. To barantana kuma Allah da bayin shi. So shi yasa da Allah ya tashi halitta Annabi Adam, bai ma halicce shi daga sinadarin da ba su sani ba, bai halicce shi daga wasu kawai ganin Adam suka yi kin girma a tsaye a gaban su ba. Su aka aika su je su kwaso sinadari na kera Adam. Tare da babu inda aka rawaito a riwaya mala'iku su ne farkon halitta, babu. An tambaya Annabi sallallahu menene farkon halitta, a wata riwaya ya faɗi alƙalami, ya ce alƙalami Allah ya fara rubuta, sai ya umarce shi ya rubuta ma kana wa ma yakun. To kaga inda ya rubuta akwai allo ko? Kaga ya nuna Allah ya riga shi kenan, tunda ba lokacin aka yi Allah ba. Ka gani? To a inda ka tambaya Annabi sallallahu zai dubi abin da yake munasaba da abin da zai gaya maka wanda ya kamace ka. Akwai inda ya ce nuru nabiyika ya Jabir. To masu sukan wannan su ce nuru nabiyika nan ba shine farko ba, wai saboda ko sanadin hadisin ko menene. To akwai hadisin da ya fi shi inganci wanda masu suka haka suka daki garu suka dawo suka yadda da ingancin hadisi. Shi ba da wannan siga ya zo ba. A'a, ya Rasulullahi mata kunta nabiyyan, ba maganan wa ya fara halitta ba, yaushe ka zama annabi? Sai ya ce kuntu nabiyan arifan bi nubuwati wa Adamu bainar ruhi wal jasad. Wannan riwayar ta zo, wa Adamu bainal mai wa tin ta zo. Na kasance annabi, na ma san kuma ni annabin ne. Lokacin Adamu wato tsakanin ransa da jiki suna wuri daban-daban, ba haɗa rai da jiki ya zama mutum ba tukunna. A wata riwaya ga lakarsa ba hura mata rai ba, gama haɗa ta ba, yana wato a cikin yana cikin lakansa, ba tashe shi aka kera shi aka yi shi a mutum ba. Ba fa cewa wai annabi an riga yinsa kafin a haɗa lakar Adamu ba, a'a, ya ma zama annabi tukunna, ba ma kai ga haɗa lakar Adamu ba. Akwai bambanci tsakanin halittarsa da kuma maida shi annabi, ya fa san shi annabi ne, Adamu yana laka. Wannan yana da muhimmanci a san shi. To waɗanda suka kasa sukan wannan hadisi sai suka dawo suna cewa a'a, ai ma'ana hadisin ne ba fahimta ba, yana nufin a cikin ilimin Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam sananne ne a matsayin sa na annabi tun Adam bai laka. To ashe dukkan mu ne ma muka girmi Adam, mu a cikin ilimin Allah ai tuntuni duk muna na a'udhu billahi. Wallahi ba haka ana ganewa. Wane ne a cikin ilimin Allah ba tuntuni Allah ya gama da shi ya fita sha'aninsa, yana ma wuta ko yana aljanna yanzu, wata maganar da baki ba. A ilimin Allah fa ba su sabo fa. Umurun ne yubdiha la umurun yabtadiha. Lamurra ne bayyana su yake, revelation ne ba initiation ba. Initiating shine kira a yanzu. Yanzu yake kirkiran abu yake yin sa, fara shi shine initiating. Revelation kuma bayyanawa ne, ibda wato umurun ne yubdiha la umurun yabtadiha. Kaga dole a hakura a sallama haka. To in mun koma wancan magana na Annabi Adam, saboda Allah ya gwada mala'iku gajiyawansu a matsayinsu na bayi da kamalansa a matsayinsa na Allah, su aka tura su ɗebo sinadarin ƙera Annabi Adam. Ba ce masu a nemo a wani waje, a su za su kawo su je su ɗebo sinadari. Suka kama hanya kuma suka je. Allah, me za mu ɗebo? Ya ce ku ɗebo mun ƙasa kowace iriyar kala. Wato ina nufin ku tattar mun duka nau'e-nau'en kalolin ƙasa da nau'e-nau'en ruwa, kalolin ruwa, kowane ruwa, jar ƙasa, farar ƙasa, bakar ƙasa, brown, kowace irin nau'in kalan ƙasa, yellow, kowace iriya. Ku ɗebo mun ruwa shi ma kowane irin nau'in kalar ruwa. Ana ji ko? Farin ruwa, baƙin ruwa, brown, kowane iri ku kawo. Da suka je suka ɗebo suka kawo. Da suka je ɗebo kai, in mala'ika je zai danki ƙasa, sai ƙasa ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsirin Allah ga barin ka, kar ka taɓa ni. In zai danko ruwa, ruwa ma ya ɗaga hannu, a'udhu billahi minka. Sai duk suka dawo su ɗebo ba. Allah ya ce ya aka yi? Allah ya fi su sani. Sai suka ce ya Ubangiji, wallahi mun Kamar yadda ka riga ka sani, mun je ɗiba sun nemi tsari da kai, wanda ya nemi tsari da kai ya tsaro. Jama'a, ka buce nan wurin, mala'ika ne fa bisa umarni aka tura shi ɗebo ƙasar da za a ƙera Adamu, ta nemi tsari amma ya dawo. Kana jin da wani shakiyin aljani ko mutum ko ma menene shi, ka nemi tsari da Allah ya ɗaukan ka. To sai da in ran nan ka gafala baka nemi tsarin ba. Amma in ka nemi tsari, in dukkan garin na aka sace, wallahi kai za a barka. Nan ba mala'ika ne fa da bayar rafkanuwa aka turo ya ɗebo da umarni, ba wai wani komanda ne na yan ta'adda ya turo shi ba, a'a, ubangijin da ya halicce ka ne ce a ɗebo komar kai. Kaga umarni ya cika ko? Sai ka kuma nemi tsari, sai ko mu hannu fa yau bai ɗauko ba. Allah ya tambaya ya aka ya ce Allah wanda fa ya nemi tsari da kai ya tsaro. Nan karatu ne babba da ya kamata mu ɗauka. Shikenan suka dawo haka. Shi yasa Sayyidina Abubakar yake faɗi, wallahi ko kifaye ne mai farautan kifi ya je ɗebo su a kogi, to akwai wuridinsu na safe da ba su karanta ba, sun fito gaggawa ran nan, sun ce wataƙila sun da sa karanta, ashe Allah ya yi da su yau za a yi cefa ne. Ko dabba ce aka farauto ta, ce wallahi akwai zikirinta da bata biya na ran nan ba, da ba za ta farauto ba, sai dai ka da yunwa. Allah bai ɗaukan ka ya saka aloma a bakin wani ma sai in ka gafala baka yi zikirin kariyan ba. To in har Allah haka yake mu'amala da kifaye da abinci ne, kai fa ba abincin wani ba ne. Yake mu'amala da dabbobi da ake farauta a matsayin su na abinci, kai fa ba abincin wani ba ne. Ba sa zama abincin sai in sun gafala ga barin zikiri. To ashe ko kaga zikiri babban magana ne. Shikenan sai suka dawo hannu fa yau. Ya ce abu kuɗi, sai ce ya Ubangiji ka riga ka sani sun nemi tsari da kai, wanda ne tsari kai ya tsaro. Sai ya ce ina Azra'il? Ya ce labbaik. Ya ce je ka ɗebo mun kala kalan ƙasa, kowace irin nau'in kalan ƙasa da ruwa, kowane irin nau'in ruwa ka kawo min in haɗa in halicci mutum. In ya je zai wabci ƙasa, ƙasa sai ta ce na nemi tsarin Allah ga barin ka, shi kuma sai ce na nemi tsarin da Allah ga barin yaban umarni ban cika ba, sai wa aure ta. Kaga a'udhu billahi ya tada a'udhu billahi ko a sai da wanda fi ƙarfi kenan, su kawai sai wa wura. Ana nema don neman tsari bai fi neman tsari ba. Eh, ya je wa wurin ruwa ce na nemi tsarin Allah ga barin ka, ce ni ma na nemi tsarin ga Allah da ya ban umarni ban cika ba, dan haka sai ya wura ya ɗiba. Ana ji sai ya zama ya ɗebo su duka ya kawo. Ubangiji ya fi kowa sanin ya aka yi, amma yakan tambaya don mu mu sani. Sai ya ce Azrailu ya kai da su? Ya wuce Ubangiji yadda ka gani kuma ka sani ga yadda muka yi da su, sun nemi tsari da kai kar in ɗauko su, ni kuma nemi tsari da ka ban umarni ban cika ba, Allah ya kiyaye. Da haka nan kwaso su na kaci, to ranar ajalin su ma kai zan tura, tunda na san ba wani magiya da kamun kafa da yasa ba ka ɗauko musu ba. Ni kenan sai aka haɗa shi. Malamai suna cewa kala-kalan ƙasar da aka haɗa aka yi Adamu shi ke ba da kalan fatin jikinmu. In ka ga farin mutum daga farar ƙasa ce, ka ga baƙin mutum daga baƙar ƙasa ne, ka ga brown daga brown ɗin ƙasa ne, ka ga yellow daga yellow ƙasa ne. Launin jiki kenan, complexion, ana gane kalan fata. Idan kuma kaga hali mai kyau to daga farin ruwan ne, kaga mugun hali daga baƙin ruwan ne, kaga musulunci daga farin ruwan ne, kaga kafirci daga baƙin ruwan ne, kaga kala biyu duka a haɗe, to da farin ruwan da baƙin ruwan aka sarke mutum guda. Kaga nan ya zama yana da kirki wajen komai da mutunci, to ya zama ruwa biyu, ana ji ko? Yawwa, yadda a fatan ma ana samun ruwa biyu, a samu iyayen shi wani ja wani baki ko su haife shi kala ruwa biyu, to har a halayen ma sai a yi ruwa biyu. Da ka halayen ruwa, halayen na reflecting kalar ruwa, ana ji? Launin fata na reflecting kalar ƙasa da aka halicci mutum. Sai da aka haɗa aka yi Annabi Adam ala nabina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam, sai ya zama ran daga yinsa abin da aka fara masa da shi shine neman ilimi, shine ilimi kafin bauta.
Ta'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ana ji? Sai ya zama da ilimi ya fara. Wa allama Adama al-asma'a kullaha. A nan wurin akwai buƙatar mu yi mamaki, mu tsaya mu ɗibi darasi mai yawan gaske. Allah ware Adamu yayi dan yana so ya fifita shi exclusively, ya koya masa karatun da mala'iku ba sa wurin. Da gangan ba shigo da su ajin ba, aka ware shi kadai, aka ba shi ilimin da ba su ba, dan ana so a fifita shi. Da ya gana masa zai zama wa allama Adama wal mala'ikatal asma'a kullaha, sai zama ba malamin wani a cikin su, ajin su guda, tare aka biya musu, tare suka graduating, ba mai biya wani wani abu. Amma Allah ba a tambayansa dan me haka ya ware Adam ya ba shi ilimin sunaye. Malamai sun yi saɓani, al'asma ɗin nan sun ce asma'ud daskarati ne, wato sunayen halittu. Kowace halitta da ka gani bayan sunanta na zahiri tana da suna na sirri na ɓoye. In ka san sunan ka kira, to ko fa bai da rai sai dai kuma ya dole sai ya amsa, sai dai in ba sanar da kai sunan ba. Ana gane wannan? To amma waɗansu ku suna cewa a'a, sunayen halittun ne da ɗabi'unsu da amfaninsu aka koya masa. Da aka koya masa ya sani, ba a koya mala'iku. Sun ma'aradahum alal mala'ika, sai ya bayyana waɗannan abubuwa ga mala'iku, ya ce ku gaya mun suna wannan abubuwa. An biyu ni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina fi za'amikum anna Allaha lan yakhluqa a'lama minkum wala afdal. Ku gaya mun, ku zo ku gaya mun suna nan in har da gaske kuke a da'awar da kuka yi lokacin da kuka yi meeting cewa kun san Allah ba zai halicci wanda ya fi ku ilimi ko wanda ya fi ku daraja ba, to ku zo ku gaya mun sunayen waɗannan. To ko su ce ba mu sani ba ma ba a faɗi. A'a, firgici sai suka ce subhanaka. Daman shi Allah in ya tambayan an firgita to tsarkake shi aiki. Ana ji? Tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana aslan, komai ma ba mu sani ba. Dan la ilma korewa ne, wato korewa ne na itlaki. La ilma ayyan kana hazal ilm, la ilma lana aslan ne illa sai ta illa ma Allah. Wallahi kwata kwata ba ma wannan sunayen ba, ba ma abin da muka sani aslan sai iya wanda ka koya mana nan. Innaka antal alimul hakim. Ana ganewa? Duk inda Allah ya kalubalanci halitta ya tambaye su da irin wannan siga suke bashi amsa. In ya dubi Annabi Isa a filin kiyama ya ce a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Me ko ce Allah wallahi ba haka ba ne, tunda ya san ba hakan ba ne, ni ba ban faɗa ba. Oho, to ƙarya yake ma kenan ko? To wa yake ma ƙarya? Allah da tambaye ka. A'a, bai wa Allah haka. Da subhanaka ya fara. Subhanaka, tsarki ya tabbata garka, ma yakunu li an aqula ma laysa, wallahi ban na tsarki ya tabbata gare, ban isa ba, ban isa in yi da'awar abin da ba nawa ba, in faɗi abin da ban da haƙƙi a kai. In kuntu qultu faqad alimta, in ma na faɗa Allah ka sani, in ban faɗa ma ka sani. Ta'alau ma fi nafsi wala alau ma fi nafsi, kai ka san abin da ke zuciya na, ni kuma ban san abin da ke gare ka ba. Dan kai ne innaka antal allamul ghuyub. To a nan ne ya kore sai ce ma qultu lahum. Da wannan ya fara magana fa, da fa magana ta girma fa. Allah ce a anta qulta, ce ma qultu lahum, sannu. Allah ce kai ka faɗa, ce wallahi ban faɗa, ma qultu lahum illa ma amartani. Ko babban mutum ya kira ka ce kai ne aka ce kai kaza, ce wallahi ba ni ba ne, to wake ma ƙarya? Shi ne wannan kenan. Ko babanka ko malaminka, wato kai ne aka ce ka je ka kaza, ce wallahi ƙarya ne ba ni ba. Oh, wake ma ƙarya? Ba da irin wannan sigar zaka amsa ba, ko da ƙaryan wani zai ma, to da wa kake ce ma ƙarya, shi mai maganan ko kuwa? Ko da gaskiyar ka ba sai ka biya hankali. Ana ji da ya ce a anta qulta lin nas, ya ce ma qultu lahum, sam ni ban faɗa ba illa ma amartani bi. Amma kaga sai da ta shimfiɗa, subhanaka ma yakunu li ana qula ma laysa li, in kuntu qultu faqad alimta, Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. In daga ma kuta ne zo kaga ya kore, amma cikin nutsuwa bayan ya gama shimfiɗa mai kyau. Ma qultu lahum illa ma amartu bi an ubudu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. To wallahi ban gaya musu komai ba sai iya abinda ka umurce ni da shi. To in ya dube su, a antum adlaltum ibadi, ya gaya mala'iku, haulai amhum dallu sabil? Ya ce a wallahi ba mu bane, hum dallu sabil. A'a, subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakiza min dunika min awliya walakin mattatahum wa aba'ahum hatta nasu zikra. Kaga dallu sabil din kenan, nasu zikra wa kanu qauman buda. Wa kar kazzabu kuma ta kuma ana ji a yace musu a anta in yace wani waje sai ma kana lana menene anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jin aktsaruhum bi mu'minun, cikin suratul sabai. Ana ji ko? To haka yake musu saboda firgici na jalala na Allah. In ya tara manzanni a filin kiyama, Allah yana gaya mana cikin suratul an'am. Ana ji? Idan ya tara manzanni a filin alkiyama, yana gaya cikin suratul maida, in ya tara su yace musu yawma majmu'ul lahu rasul fa yaqulu ma za ujibtum. Cikin jalalar Allah da azama da kibriya inasa, ya dube su ce wai tukunna da na tura ku duniya wani amsa aka baku? Sai ce la ilma lana, wallahi mu ba ma san mun je duniya ko mun isar da sako ko an ba mu amsa ba mu sani ba, innaka anta allamul ghuyub. Kaga ko duk yaron da ka aika ya dawo kace masa ya aikan, kace ni ban ma san naje ba, ban je aikan ba, kaga a wurin ka kai sai kace amma mare ni. Amma nan firgici da jalalar Allah sai ya sa su danganta wa kansu sani na cewa sun ma isar an ba su amsa, kamar dawar musharaka da Allah sani. La ilma lana aslan innaka anta allamul ghuyub. Mu ba ma san ka aike mu har mun je mun isar an ba mu amsa ba, Allah kai ka san komai. Tun daga isarwa har ba da amsa kai ka sani. Sai ya ba su dama a suratul arashi a gaba sai ka ji fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibi. In ka ɗauko wannan aya na arashi ka hada da hadisin Bukhari inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah zai kira Annabi Nuh yace da na aike ka ka isar da aika na, an ba da dama su yi magana bayan sun ce la ilma lana da farko. Ya ubangiji na isar. Sai a kira kafir Annabi Nuhu, ku Nuhu ya isar da suka ce ina ma ja ana min bashirin wala nadhir, mu wallahi ba wanda ya taɓa ja mana kunni, ba wanda ya ce mana ma akwai ka ya Allah, cewa mu bauta maka mu kaɗai ta ba wani mai jan kunne ko mai gargaɗi mai albishir da ya zo mana. Allah sai jiya jannu ashe kaga baka isar da aika ba, sun ce baka isar ba. Sai ce ya ubangiji na isar. Sai ce waye shaidan ka ka isar da ka san ni alƙali ne, ka san kuma alƙali baya shaida ko a gaban sa kai kuwa. Sai ce ummatu Muhammad. Sai a kira musu wai kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Sai a kira al'umma, sai mu zo mu karanta inna arsalna nuha ila qaumihi har zuwa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan wa lam yazidu illa firara wani kullama da'awtu takfir lahum har zuwa malakum la taduna lillahi wa qaran har zuwa ƙarshen labarin ko laqad arsalna nuha ila qaumi duk inda zuwa alqur'ani. In mun karanta shaida sai Allah ya jiya wajen arnan ce kun gani shaidu sun ba da shaida, ashe nuna ya isar da kansu ya ubangiji ba mu yarda da shaidar su ba. Ka san ko kafir ya isa mai taurin kai a gaban Allah ma sai an yi rinto fa a kiyama. Yace wallahi ba mu yarda da shaidar su ba, ina suka yi zamani da mu har suka sa zaman da sako ba bisa su da suka zo zamanin ƙarshe. Sai ce to ku shaidu kun ji a cikin shaidan ku an ce wata ƙarya ne ba da ita ba, kuna da wanda zai taskiyan ku ta ku shaidu a dilai da muna da shi wane ne mutum Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan shi ya zo da wannan katuwar ku ce a Annabi Muhammad abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai a kama kafiran nu a kai su ta kama al'umma su je aljanna. Haka za a yi da sauran. To shi za su ma nan in sun ce la ilma illa man kan za mu kwana nan insha Allah saboda lokaci. In mun dawo wani makon za mu dora a inda muka tsaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah, assalamu alaikum.